Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun soja ta yankewa wani soja hukuncin kisa a Jos. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata kotun soja ta musamman da ke Maxwell Hobe Cantonment, Jos, jihar Plateau ta yankewa wani soja mai suna Private Lukman Musa hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan an same shi da laifin kisan kai. An gano Musa ya kashe wani mai adaidaita sahu Abdulrahman Isa a garin Azare a jihar Bauchi. Rahoton kotun ya nuna Musa da wani abokinsa wadda aka bayyana sunansa Uba sun jawo Isa zuwa gidansa da sunan taimaka masa wajen ɗaukar kaya. Bayan sun isa, Musa ya bugi Isa da sanda a kai har ya suma, daga bisani kuma ya sheke shi har lahira. Sun saka gawarsa cikin buhu suka jefar tsakanin Shira da Yala a jihar Bauchi, sannan suka sayar da adaidaita sahun nasa. Kotun ta kuma bayyana cewa Musa na da harsashai guda 34 ba tare da izini ba. Shugaban kotun Brigadier General Bello ya bayyana aikinsa da mugunta, rashin imani da cin mutuncin doka ta soja. Banda hukuncin kisa, an kuma yankewa Musa shekaru 2 a gidan yari saboda mallakar makamai ba bisa ka'ida ba, tare da korarsa daga rundunar sojoji. 'Yan uwan magayin sun nuna jin daɗin su da wannan hukunci, inda suka ce ya kawo musu sassaucin zuciya da adalci bayan dogon jiran sakamako. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.